Kana ji ba? Bari in baka wani strategy wanda ake kira da price action ne. Yana under price action ne, ba smart money concept bane ba wanda za ka ci riba da shi a kasuwa. Da wannan strategy ma ba kowa zai baka shi a kasuwa ba. Ni na gaya ma kyauta, wallahi ba za a baka kyauta ba. Kai ba za ma ka je ka same shi a online ba, amma wallahi za ka samu abinci da wannan strategy. Ni na gaya ma wannan guarantee ne. Yayin da market ta yi down trading, kana ji ba? To mataki na farko, sai ka je ka canza chart ɗin gabaki ɗaya domin ka fahimci abin yadda ya kamata. In ba haka ba, ba za ka fahimta ba. Sai ka yi chart, sai ka mai da shi line. Line chart za ka mai da shi. In ka mai da shi line chart, to daga saman daidai wannan waje ɗin ka duba touch nawa aka samu. In an samu touch guda uku wanda suka yi daidai da daidai ko guda biyu, to duk lafiya lau. Za ka ga sai ka ɗauko horizontal ray naka, sai ka sa shi daidai wannan waje ɗin. Za ka ga kaga an samu one touch, two touch, three touch. Wannan three touch ɗin da aka samu, a na three touch ɗin ka duba ƙasan three touch ɗin nan gurin kenan. In ka duba shi za ka gani an yi sweeping ɗinsa. Wannan shine mataki na biyu. To sweeping ɗinsa da aka yi, gashi an yi sweeping ɗinsa. Sweeping ɗin nan da aka yi ba wai yana nufin smart money concept bane ba, change of character ne ba, ba shi bane ba. Wannan ba CHoCH bace ba. Sakamakon CHoCH ga ta nan ta smart money concept, an yi CHoCH, an yi pullback to order block, yayi down trading. Wannan 'yan smart money concept sun riga sun gama trading ɗinsa a nan. Ba wannan nake ma batu ba, wannan price action ne. Kana ji da kyau? So sai market da ta yi breaking wannan low 3 test naka, sai ta yi pushing up. Up ɗin da ta yi sai ta kasa zuwa wannan line naka. To da ta kasa zuwa wannan line naka, me za ka yi? Sai ka duba daidai wajen da ta kasa zuwa, sai ka ɗauko horizontal ray naka. In ka ɗauko horizontal ray naka, sai ka sa a daidai waje ɗin. Ka ga a nan gurin market za ta yi down trading, ta riga da ta yi down trading tunda ta kasa zuwa nan gurin. Dama ba a buƙatar ta zo wajen. To tunda ta kasa zuwa nan gurin da nan gurin da nan gurin, wannan wajen order block naka ne. Sai ka zo ka sa order block naka a daidai wajen. So wannan order block naka da ka sa a daidai waje ɗin, so wannan bumburutun order block ne, za ka iya kiranta da multiple liquidity order block. Sakamakon an samu liquidity ɗaya touch, liquidity biyu, uku, ga wani, ga wani huɗu, sannan ga wani biyar, ga wani shida. An samu kusan liquidity guda shida a cikin wannan gabaki ɗaya. To market tana zuwa cikin nan gurin, market za ta yi down trading ne. So ka riga ka gama analysis ɗinka, sai ka mai da shi line. In ba haka ba za ka fahimci abin da nake gaya ma ba. Sai ka ɗauka, sai ka dawo da shi candlestick. In ka dawo da shi candlestick, sai ka yi waiting market ta zo cikin wannan wajen, ka ga abin da market za ta faru. Boom alaji, sai dai ka ji ana yi. Wannan tana shigowa ciki za ta yi down trading, ta shigo ciki ta yi retesting. Kuma da ta shigo ciki, bari in ƙara ma karatu ma. Da ta shigo ciki, in ka duba wannan candlestick ɗin yayi exaction candlestick. Tana shigowa ciki ta yi down. Wannan yana nuna ma alama cewa wajen an taɓa liquidity ne a wajen aka dawo. To market za ta yi down trading ko ta wani waje. Wannan karatun zai ƙara ma kaifin basira sosai kuma za ka samu abinci da shi sosai wallahi. Wannan bumburutun order block ɗin, ko in ce famfon wannan order block ɗin, ba ko ina za ka je ka same ta ba. Saboda wata order block ce wacce take a ɓoye, wacce ba kowa zai gaya ma ita ba. Billahi lazim. Ni na gaya ma wannan saboda tana aiki, tana aiki, tana aiki. Ka je ka jarraba ta a kowane time frame, za ta ma aiki. Ni na gaya ma wannan. Idan ka je ka jarraba ta, za ka zo ka yi mana godiya. Wannan guarantee ne.